Yau fa abin da ba a sani ba za a sani, musamman ma akan ka kai Auwalu.
Ni kuma?
Ban kasance mahaifiyarka ba, sai dai mariƙiyarka. Kuma hakan da na yi, na yi ne domin ba na haihuwa, kuma na yi shi ne domin Allah. Yanzu kuwa dole ne, tunda babanku har ya min irin wannan abun bai ga alkhairin da na yi masa ba, zai saka min da kishiya, ba zai taɓa yiwuwa in je da kai gidan mahaifina ba.
Amma ya kamata a ce kin bani zaɓi, na bi ki ko kuma na tsaya a nan gurin.
Na yi haka ne don dole, saboda idan na kalle ka zan dinga tuna abin da mahaifinka ya saka min da shi. Na haka na tafi, sai an jima.
To Awwalu, tun kawo da uwai wani ya ƙare. Ba irin abubuwan da kai mana a cikin gidan nan ba, saboda kana takama mahaifiyarka na cikin gidan. A sha ba mahaifiyarka ba ce, gaskiya ta yalinta.
To yanzu dai abin da dai ya dace shine mu je muna uba ɗaya mu nemi abin da za mu tallafa a kanmu, domin shine mafita a gare mu.
Ni ba je na yana wani kaɗai.
Na ma ni ma ina da shiri na.
To ai shikenan, hakan ma matsala ce.
Za ki ji an ce ruwa yana maganin dauɗa, sai gashi wannan bai yi ba. Da zarar babu sabulu. Yanzu zaman gida ya kama ki har sai an ɗaura min aure da mijinki sannan za ki samu damar komawa.
Haba, Hauwa, ke wai wani irin yarinta ne ke damin ki? Me yasa ba za ki daina halin ƙuruciyar nan da kike yi ba? Haba da Allah, irin wannan magana da kike faɗa da ai daga jin shi an san harkar yarinta ne. Da Allah ki canza tunani.
Shi yasa na yi amfani da kurciyata na jefa ki cikin masifa da bala'i. Ke kuma baki yi amfani da girman ki ba lokacin da kika kasa tausaya min halin da na shiga ciki. Saboda haka yanzu idan ma baki yi anniya ba, wallahi azum ina ga ba za ki koma gidan mijinki ba.
Yawwa, ina so ki sani, na ga kin je gidanmu ke kaɗai kin kuma koma ɗan sanda, to wallahi idan na sake ganin ki sai ni mummunan ɓata miki.
To amma ka sani na yi duk wani shiri domin cin magaci. Sai ka yi da na sanin abin da kai min da ba kai min ba.
Ni kike gaya haka?
Kai ɗin banza na faɗa maka, kai har kana da bakin da zaka zo ka tare ka gaya min magana?
Allah ya sa tsautsayi ya ƙara mai da ke gidanmu ki ga abin da zan yi miki.
Tunanin 'yan iska. Za ku ga abin da zai faru ne.
Baba, daman wata magana ce na zo da ita wacce ban taɓa jin irin ta ba wallahi.
To.
Wai mahaifiyata, ashe ba ita ce mahaifiyata ba, mariƙiyata ce.
To in ban da kai, me wani abu baka taɓa ji in taɓa cikin al'amari? Me abu mamaki a ciki? Dan yanzu ita wannan da kake tunanin mahaifiyarka ce, an ce maka ba mahaifiyarka ba ce, mariƙiyarka ce, to me abu mamaki a ciki? Ai haka rayuwa take. Rayuwa dama haka take dama. Saboda haka shi ɗan adam tun daga lokacin da aka ce Allah ya ka fito kai wannan ya aka ce Allah ya raya. To kuma dama gwagwarmaya irin jarabawa kala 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 ka dinga zuwa da shi kenan. Ai wannan jarabawar rayuwa ce.
Yanzu Abba, ina ga mahaifiyata?
Ni yanzu ba zan iya ce ma ga inda mahaifiyarka take ba, saboda kaga mun jima da rabuwa. Amma ka tambayi ta murƙe ta ka jummai. Ita ta ce ta taɓa ganin ta a wani ƙauye. To kaga sai ta gaya maka ƙauyen, kai kuma in ka je sai ka tsora daga ta tsaya sai ka bincike. Da kaga girma.
To ai ni yanzu ranar da zamu rabu, ranar da kace mu tafi. Haka ta ce na kama gabana, ita ma ta kama gabanta, yanzu ban san inda ta yi ba yanzu.
To in ban da kai, ba fa daga sama ta faɗo ba, ba kuma jeho min ita kai ba. Zuwa ne fa gidansu gaban iyayenta na neme ta na aure ta. Saboda haka ai tunda da iyayenta da gidansu, ka je gidan ka tambaya, in ba ta nan a ce maka tana waje kaza. Idan ka je sai ka tambaye ta dan Allah ta gaya maka ƙauyen ta ga mahaifiyarta, ka za ka je ka neman uwarka.
To yanzu ina zan ganta baba?
Duk yanzu ka ɓata min lokacin duk bayanin da na jima ina yi, so kake koma baya? Ka je ka samu, na ce ka je ka samu riƙe ka. Ka tambaye ta gaya maka ƙauyen, in ka je ƙauyen sai ka tsora idan.
Ahmad, abin nan yana ɗaure mun kai. Kaga jiya da na je wurin Zara zance, shine take bani labarin wai mamanta wannan mariƙiyar ta wai ta hana wai magana auren mu mata ma kashe ta gaba ɗaya. Wai yarinya nan wai talla za ta yi mata, ba ma magana auren mu yanzu.
Talla?
Wallahi Allah, ni abin ya bani mamaki, abin ya ɗaure mun kai sosai wallahi.
Talla?
Wallahi wai talla.
Kai Kabir, watakan abin nan yana bani mamaki na rayuwar nan.
Ai ba ma wannan ba, Ahmad, abin da zai ƙara ɓata maka rai ma. Wai ta magana karatun yarinyar nan fa wai ta kashe ta ba. Ba magana karatu ba wannan, kawai talla yarinya za ta yi mata.
Akwai wasu abubuwa da suke ɗaure min kai a rayuwar nan, Kabiru. Ka san maƙotana? Eh, nan maƙotan mu gidan Alhaji Wada?
Ke gidan sa Wali kenan.
Yawwa.
To gabaki ɗaya rayuwa dai ta kurkuɗe ta caɓe. Ni wani ɗan kes ma nake ji sama-sama su ma a cikin gidan.
Me kenan?
Dai ina ɗan jin sa ne dai sama-sama haka. To dai mu bar wannan magana. Mu da kan maganar Zara sai mu ga can magana. Nake ganin Kabiru, idan da dama tun yanzu a yi tufka hanci, ka nemi magabatan ka su je su samu mahaifin yarinyar nan a gama magana.
Wallahi shi yasa nake son shawara da kai Ahmad. Kana mugun birki. Ani da gaba ɗaya kaina ya kulle. Zan yi ƙoƙarin haka.
Saboda in ba haka ba gabaki ɗaya sai ta rusa lamarin.
Na ga alama. Dan a yanda na ga Zara ta fito jiya, gaskiya abin ya tsorata ni sosai. Tabbas. Kuma abin ya bani mamaki saboda da ba haka take ba.
Gaskiya ni ma abin ya razana ni.
Wallahi Allah.
Ya ban mamaki.
Shikenan. Za mu yi ƙoƙarin hakan. Yanzu mu je, na ga lokacin wannan yayi.
To shikenan.
Hauwa, dan Allah ina roƙon ki ki janye wannan auren na mahaifinmu da zaki yi. Domin idan kika auri mahaifinmu tamkar cin mutunci ne a gare mu gaba ɗaya.
Sani kenan. Yanzu kenan kuka yi nadama. Kun manta cin mutuncin da kuka yi min a baya? Babu wanda ban ji na tunkara ba, maganin da kowannen ku yake faɗa min daban, ba irin wulakancin da ba ku yi min ba. So ina so in sanar da ka cewa babu abin da zai hana ni yin abin da na yi niyya. Kwara ma ka je ka sanar da ɗan uwanka cewa a shirye nake da in muku duk abin da na ga dama. Ina ga lokaci na ne fa yanzu yayi da zan rama abin da kuka yi min a baya ba.
Haka ma kika ce?
Haka na ce.
To shikenan, mu zuwa mu gani idan kina ganin zaki kai wa gaci.
Ni kuma ina mai tabbatar muku billahi allazi la ilaha illa huwa asirin ku duk sai ya toni, kuma babu abin da ya isa ya hana wannan kudurin nawa da na yi niyya banda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sai na tona muku asiri a idon duniya.
Ni ko zan yi maganin ki.
Wallahi na fi ƙarfin ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye? Wannan buga ƙofa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe.
Yaran gidan nan muke nema guda uku. Ka kai su ko mu zo mu tafi da kai.
To ranka daɗe, dama ana haka, mai ciwo daban, mai shan magani daban. Kaga a taƙaice ne. Wallahi ba ta kwana gidan nan. Wallahi eh haka haka ba ta kwana gidan nan wallahi.
Idan ka ki kawo su za mu zo mu tafi da kai, babu wanda doka ta ƙyale.
To shikenan, shikenan, shikenan. Zan yi ƙoƙarin kawo su, amma da Allah ai ahuwa.
Ba wata afuwa, mu dai mun gaya maka.
Eh, to nan
Nutsu.
Na ji.
Nutsu mana.
To a nan nake.
Ka san a gaban suwa kake.
Ina gani. Ai na shi za a yi. Ai ana nake. Eh, ana nake yi. Eh.
Ko ba ka yadda ba ne?
Ana nake dan ka daɗe. Ana nake. Eh, ana nake.
Ko sai na binciko ka.
Za a kawo su, za a kawo su. Eh, ku haƙuri. Eh, ku haƙuri.
To cinda har ya ba da wannan abun, za mu yi ma afuwa, amma in har ka kawo su.
Masha Allah.
In kuma baka kawo su ba in muka dawo, to ka san abin da zai faru da kai.
To shikenan.
Ko ba ka yadda ba ne?
Okay sir.
Na yadda, na yadda. Eh, na yadda, na yadda. Insha Allah. Oh Allah. Oh Allah. Allah. To ni wa'annan yaran anya nawa ne kuwa? Anya yaran nawa ne kuwa? To billahi allazi la ilaha illa inda ba ku samu ba. To wallahi kawai zan tafi. Zan tafi can Iware. Kon tafi Malam Audu, kon tafi Wura Sambe, kon tafi Lawadu, ko kuma tafiya ko kuma tafi Liri. Wallahi jan buya. Wallahi tallahi. Inna lillahi. Kai ko tafi Mayara ne o. Hai! Ina zuwa dai, wallahi ba zan kwana gidan nan ba. Wannan bakin da ya riƙe wannan bindigar a hannu babu Allah a ransa. Babu Allah a ransa, ko murmushi ba yi. Sai ka ce kai ba mala'ika ba. Kai dariya, sai kai murmushi. Wallahi. Ciki na ruɗe, wani shiga ban ɗaki tukunna.
Kariya lalaka dadadi. Bartikilani. Mun ga kina ta fama da 'ya'yan malam ɗin nan. Shi yasa suke ta cika miki baki.
To yanzu boka me abin yi?
Abin da aka yi jiya don gyaran shekaran jiya, shi za a yau don gyaran gobe.
Shikenan.
Duk abin da aka gindaya ma mutum inda yana biyan buƙata, ai dole ya bi. Ba damuwa.
Shikenan, an gama. Yanzu ko buƙata ta biya. Domin su dama haka suke so. Kin ga ɗan subura. Kin ga ɗan suburbure yana munna. Tashi ki shiga.
Kai, to yanzu in kin tafi sai yaushe?
Ina jin jibi ma za ki iya gani na insha Allah.
Gaskiya na ji daɗin zuwanki sosai wallahi, wannan zumunci da kika yi wallahi na ji daɗi yau, hankali na kwance wallahi, na ji daɗin wannan wuni na.
Allah.
Allah.
Kika ji daɗi ko na ji daɗi? Yau raina fes zan kwana. Ba a cewa komai.
To Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci.
To amin ya Allah. Amin, raina tas.
Na ji daɗi, Allah saka da
To amin, Allah ƙara mana zumunci.
Ina yini?
Ina yini? Ina gajiya?
‘Yan lele, kin fito? Kin ci abinci kam? A'a. Maza shiga ki ci abinci, ban san kina zama da yunwa. Kin ji ko? Je ki ci abinci. Ɗan albarka, Allah miki albarka.
Ki wace ce wannan?
Ayya, ɗiyan marigayya Fatima ce wallahi.
Ita ce.
Wallahi ita ce. Kin ga ta girma da yawa ne?
To ni ban shaida ta ba.
Ta ɗabi'a yarinya wallahi.
Ke riƙe da ita ne?
To ni ke riƙe da ita. Wa zai riƙe ta? Gidan fa ubanta ne fa.
Ko? Gaskiya ne. Kin gane abin da zan gaya miki? Ki canja mata fuska maza. Don zaman nan da ita gaba za ta haifa miki matsala fa, ba ƙarama ba.
Kin ji Ladidi, to wa zai riƙe ta in ba ni ba?
Ƙawata kenan. Ba ki gane ba dai kenan ko? Shawara ce na baki idan kin ɗauka. Idan baki ɗauka ba to da kanki gaba ma za ki nemo ni. Amma in kin ji, to ni dai.
Kuma fa magana ki haka ne fa.
Ki canja mata zama, ki canja fuska. In ta ga ba fuska, ta san ita ma inda te. Amma zama ke da ita ba zai yiwu ba.
To yanzu in kin da Allah.
Saboda za ta fi ƙarfin ki ne gaba. Sai irin kala abin da ki gani cikin gidan nan.
Haka za a yi. Ai ƙauna gode. Yanzu jibi in Allah ya kai mu idan kika dawo, sai mu zauna sai a san yadda za a bullo mu abu.
To, shikenan. Haka ne. Allah ya kai mu jibi.
Amin Ladidi. Na gode, na gode Ladidi. Na gode. To a gaida yara. To sai an jima.
Wato ke Hauwa kin zama masifar duniya. Duk wanda ya haɗu da ke ba lallai a ranar ya samu abin da yake so ba. Ke dai kenan kin zama tauraruwa mai wutsiya ga baki ɗayanki, ganin ki ba alkhairi ba.
Wallahi ba yanda za ku yi da ni. Ku ba ku yi mamakin abin da kuka min ba sai wanda nake muku a yanzu. Ba ma ku fara ganin komai ba.
Ke munafuka, yar cin amana wacce ba ta ganin na gaba da ita. Na rantse da Allah in baki wasa ba sai na sabota ki.
Awalu, ka je ka nemi tarihi na. Idan kana so, da ka sani da baka yi yawo da wannan matar ba. Idan kana da buƙata, ka je ka nema.
Duk iyakar sharrinki a tafin hannun mu yake.
Ƙwarai kuwa.
Tafin hannun mutum ɗaya wallahi ba zai ɗauke ni ba sai an yi kama kama.
Wai ke wace irin jaka ce ne mara tunani?
Isan da na yi a jaka shi yasa jaki ya ce zai aure ni. Wai kai me yasa baka ganin girman na gaba da kai? Ni ba matar da mahaifinka zai aura ba ce? Me yasa baka da tarbiyya? Me yasa ba a koya? Me yasa ki koya mai tarbiyya ba ne ba? Ni ba matsayin mahaifiyarka nake. Ka fa tuna.
Ke zato ma kike yi zaki shiga gidan nan? To ki cire a ranki yarinya, kin yi karanta.
Wallahi bata isa ba.
Sosai. Yanzu ma a ciki nake, don ko a yau na ga dama sai na kwana a cikin gidan. Ina ɗauke da cikin ɗan gidan, ai kamar 'yar gidan ce ni.